Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka 'yan uwa, assalamu alaikum warahmatullah. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci a wannan tasha mai albarka ta Ansar Da'awatus Sunna, kamar yadda muke yawan faɗakarwa da kuma tunatarwa ga wanda bai taɓa kallon mu ba ko riskan mu sai a daidai wannan lokaci, yana da kyau ya danna subscribe da ƙararrawa da like domin ganin bidiyon mu kai tsaye lokacin da muka ɗora kai tsaye ba tare da matsala ba a wannan tasha mai albarka. Kamar yadda al'adar wannan tasha ta kasance, mukan ɗauki abubuwa musamman wanda yake faruwa a cikin al'umma ana faɗakarwa domin tunatarwa ga juna, domin a gudu tare a tsira tare. To saƙon da na zo da shi a yau shine halin da kowa ya san cewa ana ciki, halin matsin rayuwa da ƙuncin rayuwa. Dole kowa ya ba wa kowa gudunmawa tsakanin ni da kai, tsakanin shi da su. Kowa yana da buƙatar kowa, kuma kowa akwai gudunmawar da zai iya ba ɗan uwansa. Masu kuɗi su taka rawa a daidai wannan lokaci. Ga lokacin samun aljanna yayi, za mu faɗi wasu daga cikin falaloli da albarka na ciyarwa da kuma taimakawa mabuƙata, musamman lokacin da ake cikin halin tsanani da buƙata. Ya ku masu kuɗi wanda suke neman aljanna, to ga lokacinta ya zo. Kuma ita aljannan nan Allah ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fa yudha'ifahu lahu adhafan kathira. Wane ne zai bawa Allah rance wanda yake mai kyau, sai a ninninka masa adafan kasira? Wani irin ninki ne za a yi maka wanda ya fi a baka aljanna? To kaga idan kai wannan aikin alkhairin da ciyar da 'yan uwanka da yaye musu kuncin da suke ciki da taimakon su, to sakamakon ku aljanna. Yana daga cikin falalar a sadaka, musamman a lokacin da yake mutane suna cikin buƙata da kunci. Ciyarwa a cikin lokacin tsanani, wannan yana nuni akan ingancin imanin mutum. Fal infaqu fi sabilillahi yadullu ala sihatil iman. Wannan ciyarwa a lokacin amana a cikin tafarkin Allah yana nuni akan ingancin imanin mutum, kamar yadda hadisi ya zo, hadisin Abi Malik al-Ash'ari radiyallahu an. Manzo Allah yake cewa as-sadaqatu burhanun, sadaka kariya ce, ma'ana garkuwa ce ga mai yinta. To saboda haka ƙarƙashin wannan Alhafiz Ibn Hajar, Ibn Rajab kai, Allah ya masa rama, sai yake cewa as-sadaqatu burhanun ala sihatil iman, sadaka garkuwa ce akan ingancin imanin mutum. Wa sababu haza annal mala tuhibbuhu nufus. Dalilin wannan kuwa sai yake cewa saboda ita dukiya rayukan mutane zuciyoyinsu suna santa, wa tabkhalu bihi, kuma zukatan mutane za su yi rowa da wannan din. Fa iza samahat bi ikrajihi lillahi dalla ala sihati imaniha billahi. Saboda haka idan aka sauƙaƙe ita ga wannan zuciyar ta samu damar fitar da wannan dukiya saboda Allah, to wannan yana nuni akan ingancin imanin wanda ya wannan din. Wa wa'adihi wa wa'idihi, da kuma me ta yi imani da abin da Allah ya yi alƙawari na samun lada ga wanda za su yi ciyarwar da kuma azaba ga wanda suka saba wa Allah. Saboda haka wanda yake ciyarwa, hadisi ya zo a cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa 'yan aljanna guda uku ne. Na farko zu sultanin muqsid, wanda yake ma'abocin mulki mai adalci. Duk wanda Allah ya bashi mulki ya adalci, to wannan mulkin zai iya kai shi zuwa aljanna. Akasin haka, mafhumul mukhalafa na hadisin, wanda aka bashi mulki ya zalunci, to kuma zai kai shi wuta. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi cewa wanda Allah ya wakilta shi ya bashi kalifancin wani abu daga cikin jagorancin al'umma ta ya kuntata musu, Allah ka kuntata a gare shi. Yanda ya jefa su cikin tsanani da musiba da talauci da waye, shi ma Allah ka kuntata masa duniya da lahira. Daga ciki sai aka ce mutasaddiqun muwafiqun, akwai mai sadaka wanda ya dace da irin wannan sadaka tasa, shi ma yana daga cikin 'yan aljanna wanda za a girmama su dalilin wannan mai sadaka ɗin. Saboda haka a Daga cikin abin da za mu ƙara fahimta a wannan ɓangare shine ciyarwa abu ne wanda yake mai daraja, mai albarka, kuma akwai asar da ake samu, ma'ana amfaninnika wajen wannan ciyarwar.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin Musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
To saboda haka ciyarwa ba ƙaramin alkhairi ba ne, ba ƙaramin abu ne wanda yake mai mahimmanci ba. Musamman abin da muke so mu faɗakar a daidai wannan lokaci da mutane suna cikin tsanani da ƙuncin rayuwa. Kuma abin da ya kai su ga wannan shine tashin gauron zabi ake cewa na abin da yake na kayan masarufi. Za ka ga kuɗin da yawa, ɗan abin da za ka siya kuma kaɗan. To da yawa akwai wanda suke kwana ba sa cin abinci, akwai wanda suke kwana 2, akwai wanda suke kwana 3. A matsayinka wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya rufa maka asiri, kana da abin da za ka ci kuma akwai ragowa. Hadisi ya tabbata, hadisin manzo Allah sallallahu alaihi, wata rana sahabbai sun zo sun samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce zahaba ahlud dusuri bid darajatil ula wal na'imul muqim. Suka ce ya ma'aikin Allah, ma'abota dukiya sun tafi da daraja madaukakiya da kuma ni'ima wacce take matabbaciya, tabbatacciyar ni'ima. Wacce ruwaya kuma aka ce zahaba ahlud dusuri bil ujuri, ma'abota dukiya sun tafi da ladaddaki gaba ɗaya. Yusalluna kama nusalli, suna yin sallah kamar yadda muke sallah. Muhalli shahid wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim, suna yin sadaka da abin da ya ragu na dukiyoyinsu. Bayan sun samu sun yi amfani da shi a karan kansu da iyalansu, to kuma suna taimakawa maƙotansu. Aibi ne babba a wajen ka kai mai dukiya, mai kuɗi, kana da halin da zaka taimaka wa mutane a wannan yanayi baka taimaka ba, sai Allah ya tambaye ka. Haƙƙi ne akan ka, dole ne, wajibi ne akan ka. Allah ya rufa maka asiri, dukiyar za ta zamto hujja a kanka ta tsare ka, ko kuma me ta zamto azaba a kanka dalilin wannan. Idan maƙocinka ya kwana da yunwa, kana da halin da zaka fitar da shi daga cikin wannan hali baka fitar da shi ba, sai Allah ya tambaye ka. A ranar alkiyama zai riƙo ka, zai zo da kai ku yi shari'a da shi. Wane dan wane ina jin yunwa bai bani abinci ba, wane dan wane ina buƙatar ruwa ya bani bai bani ba. To saboda haka abin da ake kira akan mutane ana shine wanda yake da hali da zai yaye wasu mutane, zai taimaka wa wasu mutane, mutum 20 ne a rana za ka ɗauki nauyinsu ka dinga ci da su da iyalansu, mutum 30, mutum 100. Ka yi ƙoƙarin wannan, wannan yayi, wannan yayi, wannan yayi. Idan aka samu a cikin al'umma ko a cikin abin da ya shafi zamantakewa da muke ciki, za a rage raɗaɗi da ake ciki, amma kowa ya kame. Ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha. Shaiɗan ya nemi muku alƙawarin talauci idan kun ciyar. Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Allah kuma yana muku alƙawarin me? Samun falala da falala, ma'ana magafira, gafara da kuma falala daga gare shi. To saboda haka dole masu kuɗin mu su motsa, su tashi ga lokacin samun aljanna. Al'ummarka da take cikin tsanani ka taimaka mata. Sahabbai radiyallahu anhu, Allah ya yarda da su, sun kasance wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Suna fifita ƴan uwansu akan, ma'ana buƙatar ƴan uwansu akan tasu, ko da suna da buƙatar ta. Idan sahabiwa ne yana jin ƙishirwa, ya ga ɗan uwansa yana jin ƙishirwa, zai bayar, ya ce ba shi, ya ba shi ruwan shi ya haƙura. Saboda me? Ithar wal muwasa da ake magana, fifita buƙatar ɗan uwanka. To ba sa aka kai haka ba, ka kwatanta, kana da 10,000 raba gida biyu, ka ba ƴan uwanka 5,000, su ma ka rage musu raɗaɗin da suke ciki, domin mu koyi da halin sahabbai radiyallahu anhum. Sun kasance sun zauna lafiya, sun ƙaunaci junansu, amma akwai adawa tsakanin mai kuɗi da talaka, musamman idan ya zamto mai kuɗin baya taimakon wannan talaka, da ya zo wucewa sai a zage shi.
A ce ga can munafiki, ga can kaza, sai dai ya bule mu da ƙura a cikin motarsa. Saboda haka to kaga wannan, amma yayin da aka ce kana kyautata masa, da ya zo ma wani yaro ya ga ya karta mai mota, mota Alhaji ce fa, dan alhaji ne ko? Saboda me? Saboda yana kula da shi. To dole mu shiga junanmu, buƙatar junanmu, mu kasance da juna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin ɗabi'arsa yana kasancewa yana shiga buƙatar dukkanin abin da yake na 'yan mana wanda suke ƙarƙashinsa. Annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi fi ma'ana annabi shi fi cancanta ga muminai akan karan kansu. Saboda duk wasu buƙatu lokacin da ake cikin yalwa shi yake ɗauka. Daga cikin fa'idar sadaka, hadisi ya zo, hadisin Abi Huraira radiyallahu anhu, idan ɗan adam ya mutu ana yanke dukkanin ayyukansa gaba ɗaya, sai dai guda uku ne ake barin su. Daga cikin mahallin shayi, sadakatun jariya, sadaka mai gudana wacce za a amfana ita har bayan mutuwa. A nan abin da ake so a fahimta, ashe sadaka ladanta yana bin ka har bayan mutuwarka. Sheikh Muhammad Salih bin Uthaymin, Allah ya masa rahama, yake cewa sadakatin jariya abinta yana da yalwa. Daga cikin amfaninta da falalarta shine mutum zai iya gina masallatai inda ake buƙatar masallatai, ko ka mutu ladan zai ci gaba da bunka. Daga ciki akwai a musamman masallatan da ake tsaye da salloli, a dinga salloli guda biyar ɗin nan, to kana kwance a kabarinka za ka samu lada. Daga ciki akwai a inda za a yi karatun Alkur'ani, kamar makaranta ka gina a ci gaba da karatu, ko kuma darasan ilimuka ana karanta hadisai da tafsiri da sauransu. Daga ciki ya ce akwai taimakawa talakawa a lokacin zafi da sanyi a kowane lokaci. To wannan mahallin shahid, abin da ake so shine taimakawa talakawa ɗin. Daga ciki kuma ya ce akwai mutum ya je ya tona ruwa inda ake buƙata, rijiya ce ko bohol, a yi wa al'umma inda za su ringa shan ruwa suna amfana da shi. Duk wanda yana daga cikin sadakatun jariya. Kuma abin da yake sawo daga cikin abin da albarkar sadaka take janyowa ko amfaninta, akwai magani ga mara lafiya. Idan larura ta dame ka ko ta damu mahaifinka ko ta damu wani dan uwanka, a rasa magani, to sadaka ita ce maganinta. Hadisi ya tabbata, hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a dawo mardakum bis sadaqati, ku yi wa marasa lafiyan ku magani da yin sadaka. Wannan hadisi sahihi ne, Albani ya inganta shi a cikin Aljami. Saboda haka ashe halin da kake ciki, duk wata buƙata da kake da ita, yawaita sadaka. Ga lokacin sadaka yayi, a yawaita siyan abinci mutane, a sai abinci a ba mutane, a raba kuɗaɗe, a ebo kuɗi a tarba, a ebo abinci da abubuwan amfani a raba. Za ka samu lada, za ka samu aljanna. Duk wanda yake neman aljanna a yanzu halin da kake ciki, shekarunka 50 ko 60 ko 70, ba za ka sake maimaita irin wannan shekarun ba. Saboda haka in baka gina aljannar ka ba, ka nemi aljanna, me za ka yi da dukiyar da za ka bari? Kakka yaudari kanka ka ce za ka tara wa 'ya'yanka wata dukiya cewa kar su yi talauci. A Allah ne yake azurta kowa da arzikinsa. Ƙoƙari za ka yi ka gina aljanna ka kai a karan kanka. In ma ka bari, 'ya'yan ba za su yi maka komai ba, manta za su yi da kai. Ana kai ka ana rufe ka a cikin kabari, za a zo a yi ta ya za a yi a raba wannan dukiya, ko ya za a yi kowa ya samu kasansa. To don haka da kanka za ka nemi aljanna, ba wani wanda zai tsina ma maka a wani abu da zai maka a yanzu, musamman halin da muke ciki. Saboda haka ashe sadaka maganin rashin lafiya ce. Sannan yana daga cikin amfanin yin sadaka, tana kautar da abin ƙi wanda yake mummunan aiki, ma'ana abin da yake zai same ka sharri, kariya ce, garkuwa ce. Saboda haka hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abi Sa'id al-Khudri, bayan ya tara mata yake cewa ya ku mata, ya ku taron mata, ku yawaita yin sadaka domin na gan ku yawanci ku ne makamashin wuta. Saboda haka ashe yin sadaka yana sa mutum a kare shi daga shiga wuta. Sadaka kariya ce daga shiga wuta. Mai yawan sadaka ba zai shiga wuta ba. Wannan kariyar insha Allah za ta ceci wannan kai, sadaka za ta kare shi daga shiga wuta. Daga cikin amfanin sadaka akwai saukar da albarka a cikin dukiya da ƙara ta. Duk wani mai son dukiyarsa ta haɓaka ta yi yawa, to yawaita sadaka da taimakon bayan Allah. Saboda Allah ya ce ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Saboda haka Allah yana muku alƙawarin samun gafara da falala, shi kuma shi dan koyaushe burinsa yana sanya muku wannan talaucin zuciya idan kun yi.
Hadisi ya tabbata kowace rana mala'iku guda biyu suna sauka. Wannan yana cewa, ya Ubangiji, mai ciyarwa, mai taimako, mai yayewa mutane baƙin ciki, mai taimaka al'umma, Allah ka ƙara haɓaka dukiyarsa, ka ƙara ɗaukaka dukiyarsa, ka ƙara albarka cikin dukiyarsa. Wannan suna ce ta Allah, in ka bayar za a baka. Yabun Adam an fik umfik alik, haka Allah ya ce, ya kai ɗan adam, ka ciyar sai in ciyar a gare ka, in ka riƙe sai a hana ka. Amma in kana bayarwa kullum, burin ka bayarwa, ka yaye wa al'ummarka, sai Allah ya baka. Ka bayar a baka, ka bayar a baka, kuma ninninka ma za a yi.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.
Amfanin sadaka da kuma fa'idarta har ila yau dai tana daga cikin abin da take kankare wa mutum zunubinsa da kuma munanan ayyuka, sannan kuma kariya ce daga shiga wuta idan mutum yana yin ta. Allah yake cewa in tubudu sadaqati fa ni'ma hi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum wallahu bima ta'maluna khabir. Allah ya ce idan kuka bayyana sadakoki, madalla da wannan kuka yi a fili don mutane su gani su yi koyi da ku. Akwai inda ya kamata a bayyana, ba a fito fili don wani ya koyi da kai. Duk aga kana fitowa da mota tirela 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 tirela, ana ta kaiwa gidajen mutane, a kai wannan buhu 10 nan gidan, akwai buhu 20 nan, wani ma ya gani mai kuɗin ya fito yi, wani ma ya fito ya to wannan fani in mahi madalla da irin wannan sadaka da kai ka sunnanta sunna mai kyau. Man sanna fil Islami sunnatan hasanatan, wanda ya sunnanta sunna mai kyau a cikin musulunci zai zamto yana da ladan wanda ya aiki da irin wannan sunna din. Kai ka fara sadaka a unguwarku, sai wani ya gani yayi, sai wani ya gani yayi, mutum 100 suka yi, kana da ladan su saboda kai ka fara yi. Idan kuma mummunan al'amari ne shi ma ka fara sunnanta, wani yayi, wani yayi, wani yayi, to kana da zunuban su. Aka ce annabi Adam na dan annabi Adam na farko shi ya fara sunnanta kisa, shi ya fara kisa a doron ƙasa. Dan haka duk kisan da aka yi tun daga farkon duniya har zuwa ƙarshen ta yana da kaso na zunubi, saboda shi ya fara yin wannan sabo din da kisa din. Saboda haka wa in tukhfuha fa huwa khairul lakum, idan kuka ɓoye ta shi yafi alkhairi. Akwai inda ya kamata ka ɓoye sadaka din, ka yi a sirrance ba wanda ya sani, ka rufa mutum asiri, ka je ka bashi, ka same shi a gida, ka rufa mai asiri ba tare da ka yaɗa shi ka tona masa asiri ba. Saboda haka wa yukaffir ankum min sayi'atikum, sannan kuma za a kankare muku zunubanku dalilin yin sadaka, dalilin yayo ɗan uwanku a wannan musiba da kuma talauci da suke ciki. A taƙaice saƙon da ake so a baya a nan shine mutane suna cikin tsanani da musiba da tashin hankali, wanda kuma wasu Allah ya rufa masa asiri. Dole sai mun fito mun yaƙi zuciyarmu, mun yi ƙoƙari mun danna zuciyarmu, saboda an ce wa anta tasaddaqa wa anta shahihun sahihun takshal faqara. Ka yi sadaka a lokacin da kake da lafiya, kake jin tsananin rowa, shi ya fi lada, da kuma lokacin da ake tsananin buƙatar wannan. Ya kamata masu kuɗi ku gane cewa wannan fa shine lokacin samun aljanna. Akwai lokacin da zai zo sadakan ma za ka fito da ita ba mai karɓa, ya ce da jiya ka kawo mun da na karɓa, da ɗazu ka kawo mun da na karɓa, to ka yi asara ke. Amma lokacin da ake buƙata a yanzu ya kamata a yi ta yi, a yi ta yi. Akwai lokacin da za a samu yalwa, kowa ya wadata, ba mai buƙata wata sadaka ma da za ka bayar. To ga lokaci, ku da Allah ya rufa muku asiri masu kuɗi, kuka samu wannan dama, to ku siyi aljanna, ku samu aljanna. Allah ya ce wa zai ba da rance-rance mai kyau, sai Allah ya ninka masa wannan ladan abin da yake na wannan rance, kamar rance ka ba wa Allah fa. Manzon Allah ya faɗa a cikin hadisi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ba da sadaka koya take ya ƙarama, to za a yi ta ninka maka wannan sadaka, za a yi ta renanta kamar mutum lokacin da aka haifa masa ɗan ƙaramin raƙumi yake renansa, haka za a yi ta rena har sai ta zamto kamar ƙaton dutse. Kamar misali ₦10 ka ɗauka ka bayar, ba wai za a rubuta ₦10 ba ne, kullum haɓaka za ta yi, kullum girma za ta yi, kullum girma za ta yi. To saboda haka mata ya sara abin da ya sauƙaƙa wanda za ka taimaka wa maƙotanka, ba sai mai kuɗi ba, kowa zai iya ba da gudunmawa cikin al'ummarsa. Abin da za ka iya, kana da abin da za ka ci a yau, Ɗan uwanka maƙocinka bai da abin da zai ci, yaɗu wani abu daga ciki, ka iba ka rage a aika masa domin ka yaye masa wannan kuncin da yake ciki. Ba sai lallai mai kuɗi ba, abin da zaka ci na wannan rana shi ma zaka iya ragan masa wani abu a bashi, ko da yara a samu a ba. Amma wai ka ce a'a ni ban da kuɗi ba zan yi sadaka ba, a'a, dole sai mun taimaki junanmu, dole sai muna bibiyar junanmu. Amma mutane a yanzu ba ruwan kowa da kowa, ɗabi'a kawai da mu'amala irin ta turawa kawai, kowa kai kai da 'ya'yanka kawai, ba ruwanka da maƙocinka. To wannan ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Ɗabi'ar musulunci bibiyar 'yan uwanka, me yake damun ɗan uwanka musulmi, idan zaka iya bashi gudunmawa ka bashi gudunmawa. Menene ya dame shi na sharri, taimaka masa, na alkhairi ne na farin ciki taya shi murna, na taimako ne taimaka masa, kai ma kana buƙata ya taimaka maka. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Haka Allah ya ce ku yi taimakekeniya akan nagarta da tsoron Allah, kada ku yi taimakekeniya wajen sabo da sauransu. Amma mutanen mu in biki za a yi yanzu ba abun da ba za a kashe ba, warwasan kuɗi da ɓarnar kuɗin da ake a wajajen biki. Wannan butulci ne ga Allah, butulcewa ni'imar da Allah ya maka ne. Me yasa an zo sadaka baka bayarwa? Ko an ce masallaci za a yi wani abu a masallaci ba za ka ba. Dan uwanka ya zo yana neman taimako, abinci kwana ɗaya biyu bai ci abinci ba, amma baka bashi ba. Akwai wanda aka ba da labari mun san shi a nan, aka ce ya kwana ɗaya biyu zuwa uku bai ci abinci ba, yana cikin tafiya kawai sai aka ga ya yanke jiki ya faɗi. Mutane aka taru a daidai wannan ya faru a wannan zaman. Da aka taru aka rasa me yake damunsa, saboda haka sai aka samu ruwa aka yayyafa masa. Ana yayyafa masa sai aka gane cewa kamar yunwa ce, bari a sami shayi a bashi ko zai ɗan farfaɗo.
Inda
Eh, shayi wanda yake mai zafi. To da aka bashi shayin ya ɗan warware masa abin da yake hanjinsa, zai fara farfaɗowa sai ya miƙe zaune. Saboda haka aka ce a kawo abinci, a kawo abinci. Ana kawo abinci sai ya fara iba yana ci. Yayi ta cin abinci, yayi ta cin abinci. Saboda haka sai da ya farfaɗo ya dawo hayyacinsa ya ce to ya ku jama'a, abin da zan gaya muku na gaskiya shine yau fa wajen kwana na uku ban ci abinci ba, iyali na ma guduwa ne na ba su a gida, ban san halin da suke ciki ba yanzu. Saboda haka aka bashi abinci, aka haɗa masa abinci, aka kai wajen iyalan nasa da sauransu. To saboda haka mutane akwai irin wanda suke cikin wannan fa. Kaga wannan ba cetonsa aka yi ba, da an bar shi a nan ba kuwa mutuwa zai, mutuwa zai.
Mutuwa.
Sai dai a zo a ga gawarsa kawai. To don haka al'umma mu tausaya junanmu, mu taimaki irin waɗannan bayan Allah da ire-irensu. Wannan misali aka bayar fa guda ɗaya, misalai sun fi dubu irin wannan. Wani ma ya rasa ransa dalilin yunwa, kuma maƙocinsa mai kuɗi, abin takaici. Maƙocinsa ba abin da bai mallaka na rayuwa ba, amma ya bar maƙocinsa da yunwa. To saboda haka sai Allah ya sai wannan maƙocin naka ya shari'a da kai a ranar kiyama. Kana da abin da zaka taimaka masa baka bashi ba. Can zai ya kwana da yunwa, kai kuma ka kwana a ƙoshi. Yana da buƙatar taimako baka taimake shi ba, yana buƙatar agajinka baka yi masa ba. To shi ma akwai abin da zai irin wannan. Akwai misalin da ake bayarwa wanda ba sa kula mutane, aka yi masa rasuwa. Saboda haka ƴarsa ce ta mutu kuma matarsa ce, ba ku ba ruwansa da kowa. Ƴan unguwa suka ce to saboda haka kamar yadda baka kula kowa, ka je ka sanya za ka yi da wannan gawar da ƴar taka ta mutu, ka je ka binne ta a cikin gidanka, ba ruwan mu da ita.
Tunda ba
Saboda haka sai ya zo yana ta kuka, ya samu al'umma aka ce a taimaka, daga yau na daina wannan kuskuren da ne. Aka zo aka rarrufa, aka je aka binne wannan gawar. Daga baya nan kuma sai ya gyara halayensa. Kaga ashe talaka yana da amfani. Nahanu qasamna bainakum ma'ishatahum, ma'ana nahanu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya, haka Allah ya ce. Mu raba rayuwarsu da take tsakanin duniya. Talaka yana buƙatar mai kuɗi, mai kuɗi yana buƙatar talaka.
kowa yana
Saboda haka idan masanka ta cika, inda an yi kowa mai kuɗi sai dai ka je ka zage ka ƙwace da kanka ko? Saboda haka amma mai kuɗi sai a ce to sai ya je ya ɗauko talaka sai ya biya shi ko?
ko ka canza guri.
In za a yi maka gini za ka ɗauko talaka ya maka, ya ci abinci a jikinka, kai kuma ka amfana da aikin da zai maka. To shi yasa Allah ya rarraba rayuwar daki daki dan ya zamto hikima a ciki. Saboda haka kowa yana buƙatar kowa. Ku lokacin ku ne yanzu, ku masu kuɗi, su ma nan gaba za ku ga amfanin su, kuma kuna magani ma a yanzu ma. Saboda haka kowa ma sai ya ba da gudunmawa.
Ai yanzun ma ana
To wannan shine saƙon mu a tura zuwa al'umma, a faɗakar da su, kuma kowa ya aiki da abin da yake gani shine amfanin ilimi. Idan ka ji saƙo ka yi aiki da shi, ka ɗabbaka shi, ka yi ƙoƙari ka gyara kuskurenka. Saboda rayuwar babu tabbas, yanzu sai mutum ya yanke jiki ya faɗi, ya mutu, shikenan an gama da shi, an rufe, game over. Ko an gama da kai, ka riga ka mutu.
wani babu.
Ba wani abu da ya rage maka na aikin alkhairi da zai sake amfanar da kai tunda baka yi ba kana raye. To mutuwa za ta iya zuwa a koyaushe, a ce yanzu wani ana cikin tafiya Wani junction aka ce an tsaya kafin a ba da hannu ya dora kansa a jikin mana sikiyari na mota.
Babu.
Kawai kafin a ba da hannu ya mutu. Aka yi hon, aka yi hon, aka ga ina, sai aka je aka duba ya mutu. Sai aka ya ja shi gefe, shikenan.
Shi ma Labarinsa ya ƙare.
Rayuwarsa ta ƙare. Labarinsa ya ƙare. So saboda haka wannan sai mun yi taka tsantsan a cikin wannan rayuwa, mu yi ƙoƙari mu ribaci aikin alkhairi tun kan damar ta wuce mana. Wata ran kana da kuɗi zaka talauci, sai a waye gari ka talauci baka yi amfani da damar ka da ta wuce ta wancan lokacin da kake da damar da zaka yi aikin alkhairin ba. To sai kai ta cizon yatsa, wai mai addu zalim ala yadayhi yaqulu ya laitani takastu ma'a rasul sabila. Ranar da zaka ga azzalimi da mai sako yana cizon yatsa, ina ma a ce na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, amma babu dama. To Allah ya datar da mu, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka ba mu ikon gyara kurakuran da muke yi, abin da yake na kuskure Allah ka yafe mana, wanda muka yi daidai Allah ka ba mu lada baki ɗaya, ka sa mu cika da imani baki ɗaya. Allah ka yaye mana wannan musiba da kunci da muke ciki, wanda suka mutu Allah ka ji kansu kai musu rahama. Mutuwa an tamu ta zo Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Wa sallallahu alaihi ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.